Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 15 wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Zulfa tana tambayar Dawud akan samun lafiyar ƙanwarsu. Sai da ya haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya sannan ya ce, "Lafiyar Sajida ba a hannuna take ba Zulfa. Allah ne yake ba da lafiya, shi za mu roƙa ya ba mu Sajida." A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Kai ta ɗaga mishi tana sauke hannayen shi daga fuskarta. Ta matsa sosai ta kwanta jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Gyara mata kwanciyar ya yi a hankali yana matsawa ya zauna tsakiyar Ummi da Tayyab. Hannun Ummi ya kamo, "Ya isa haka Ummi, kai kar kanki ya yi ciwo. Babu abin da ya gagari Allah, za mu ƙara addu'a yau. Muna da kusanci da Ubangiji, shi ya sa rayuwarmu take cike da jarabta." Ɗaya hannun nata ta sa ta goge fuskarta, ta san me yake yi. Ƙoƙarin sharing ɗin ciwon da yake damunsu yake yi gaba ɗaya. Haka kawai yake sake tabbatar da yanda ba za ta iya misaltawa ba. Sakin hannun Ummi ya juya ya kalli Tayyab da kanshi yake haɗe da gwiwa. Hannun shi ya kai ya dafa kafaɗar shi yana ɗago shi. Kai ya girgiza masa alamar kukan ya isa, miƙewa Tayyab yayi yana barin falon. Har inda suke suka jiyo dukan ƙofar da ya yi. Miƙewa Dawud ya yi a sanyaye, Ummi ta ce, "Ka bar shi." Tunanin kalar ciwon da Tayyab yake ji a yanzu ba wai ya sa zuciyar Dawud ɗaukar wani zafi na daban. Ba na son na ƙyale shi ne Ummi. Ba za ka iya kare shi daga komai ba Dawud. Wannan na ɗaya daga cikinsu. Bai sake cewa komai ba, shiru suka yi su dukansu har aka kira sallar magariba. Sannan Dawud ya ɗaga Zulfa daga jikin shi yana miƙewa. Ɗakinsu ya nufa ya ɗauro alwala tare da Tayyab suka fita masallaci suka yi sallah suka dawo. Sai da suka yi sallar isha'i suna dawowa kai tsaye Dawud ya wuce kicin. Babban filet ya samu ya zubo musu abinci a ciki ba don yana jin yunwa ba. Asali ma tunanin saka ma cikin shi wani abu har amai ya ji yana ji. Ya zo ya ajiye ya koma ya ɗauko musu ruwa a firij ɗin da ke kicin ɗin, cike yake da drinks kala-kala. Kuma ya san akwai wasu da ko taɓa su ma ba a yi ba, wanda duk aikin Labib ne. Ya dawo ya zauna. "Ku taho mu ci abinci." Ya buƙata. Ummi ma juyowa ta yi, ta san ko ita ba ta buƙatar abincin, ɗan da ke cikinta na da buƙata, ba za ta cutar da shi ba. Zulfa ma matsowa ta yi, idanuwa Dawud ya kafa ma Tayyab can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ba na jin yunwa." "Ni ma ban ce kana jin yunwa ba, ko cikinka baya buƙatar abinci jikinka ai yana buƙata." Ya san yi ma Dawud musu aikin banza ne, don haka ya matso ya ɗauki cokali ya soma cakuɗa gaban shi. Zulfa ma ta saka cokali ɗaya a bakinta, da alama ko taunawa ma ba ta yi ba ta haɗiye. Dawud ta kalla idanuwanta ya yi raurau. Ba za a kai ma Sajida ba? Abin da ya dira cikin shi ya ji yana barazanar fitowa. Kai ya soma girgiza mata tana haɗiye abin da ke taso mata kafin ya samu ya ce, "Bacci take, an ba ta magani.
Sai gobe in Allah ya kai mu za ta tashi. Da alama amsar da ya bata bata zauna mata ba, don haka ta mai da hankalinta tana ci gaba da cin abincinta. Ko rabi ba su ci ba kowa ya ajiye cokalin. Dawud ya ɗauka da kanshi ya mayar kicin. Yana shirin fitowa ne ya ga Tayyab ya dawo da kofuna da suka sha ruwa da su. Sannu da aiki ya ce mishi ba don komai ba sai don ya kori yanayin da suke ciki ko da na minti ɗaya ne. Kai kawai Tayyab ya ɗan ɗaga mishi ya ajiye kofunan yana juyawa. Bayan shi Dawud ya bi suka zauna falo, TV ɗin da ke ɗakin na kunne. A lokacin remote ɗin Ummi ta ɗauka tana canza channel ɗin. Wrestling ne ake yi. Wani abu ne ya soki zuciyarta yana tsaya mata a maƙoshi. Shirin da baya wuce su duk sati tare suke kallon shi da Auwal. Ta san da wahala ma in baya can yana kallo, sai ta samu kanta da son kallon shirin. Ko ba komai zai ɗan rage mata mugun kewar mijinta da ke damunta. Na tsani shirin nan, Zulfa ta faɗi. Muryar ta ɗauke da wani yanayi, kallonta Ummi take da mamaki. Ta san ita da Tayyab sun fi kowa jin daɗin shirin da abbansu. Ni ma na tsane shi, Tayyab ya faɗi yana kau da kanshi daga kallon tibin. Muryar Ummi na rawa ta ce, yaushe kuka fara tsanar shi? Tare kuke kallo da abbanku fa. Saboda abban nake kallo, ba ya kore mu daga gidanmu ba. Na tsani shirin nan Ummi, kuma na tsani abba ma. Zulfa ta ƙarasa maganar tana miƙewa da gudu ta nufi ɗakinsu. Dawud Ummi ta kalla tana son ya taimaka mata, tashi mu je mu kwanta Tayyab. Tayyab ya faɗa da sauri Tayyab ya miƙe, sai da safe bai ce ma Ummi ba ma ya wuce. Ba tare da Dawud ya bari sun haɗa idanuwa ba ya ce sai da safe. Bai jira amsar ta ba ya wuce abin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ganar da su abbansa ba shi da wani zaɓi. Allah kar ka bari tsanar shi ta samu waje a zuciyar shi. Ta ƙarasa kuka na sake ƙwace mata. Saboda ta ga kamar ta makaro da addu'arta. Tana iya karantar tsanar Auwal a idanun 'ya'yan shi. Duniya kenan. Duniya ba komai ba ce ta sake tabbatar da hakan a yanzu. Allah na nuna ikonsa ne a koda yaushe. Ɗan adam ne yake rufe idanuwa yana ƙin gani. Tun a duniya kenan 'ya'ya sun tsani mahaifinsu, wanda ya ɗauki shekaru yana kula da su kamun ƙaddara ta ɗauki wata hanyar da hakan. Tun a duniya kenan da suke da zaɓi guda biyu, su yafe mishi ko akasin hakan. Ina ga an je lahira kuma, inda kowa ta kanshi yake. Ɗa na nema wajen mahaifin shi, su ma suna nema a wajen shi. Haka kowa zai wuce ba tare da ya ba ma ɗayansa abin da yake nema ba. Tsoro ne daban ya shige ta wanda ba shi da alaƙa da abin da ke faruwa a rayuwarsu. Tsoron lahirarta da abin da ta ƙunsa ne kawai ke damunta. Da ta tuno da hakan sai ta ga abin da yake faruwa da ita ba komai ba ne. Babban tashin hankalinta shi ne rashin sanin makomarta. Hawayenta ta share tana miƙewa. Wannan tunanin da take ba amfanin da zai mata sai cutarwa. Ɗaki ta shiga, Zulfa har ta yi bacci. Gyara mata rufa ta yi ta zauna gefen gado. Durowa ɗin gefe ta jawo hardcover ɗinta da ta sa Tayyab ya siyo mata shekaran jiya a ciki guda biyu da biro. Ɗauko littafi ɗaya ta yi, da biron ta kishingiɗa da gadon ta soma rubutu a ciki. Yau tashin Tayyab ya yi suka yi sallolin tare, sun jima suna karatun Alƙur'ani kamun su gabatar da addu'o'in nema ma Sajida sauƙi. Nan take kafet ɗin Tayyab ya bar Dawud ya koma ya kwanta. Tashi Dawud ɗin ya shi ma ya hau gadon, kwata-kwata ba shi da bacci. Yana jin shi duk wani iri, Baya jin daɗi ga baki ɗaya shi kansa, inda zai samu ganin likita yana da buƙatar hakan, ko don rashin baccin nan da yake fama da shi. Ya san yanzu sanin ba shi kaɗai ba ne a ɗakin shi ya hana bacci ziyartar shi. Amma har da rana haka yake kwanciya ya yi ta raba idanuwa ba tare da baccin ya zo ba. Sajida, Tayyab ya faɗi da ƙarfi yana sakin wani gunjin kuka. Riƙe shi Dawud ya yana girgiza shi. Kwanan nan haka yake fama da mafarkan nan. Yau maimakon ya kira Abba kamar yadda yake yi, Sajida ya kirawo. A hankali Dawud ke jijjiga shi yana mishi addu'o'i har ya samu ya nutsu tukuna ya gyara mishi rumfa ya juya shi ma. Kan kunnen shi aka kira sallar asuba ya tashi, Tayyab ɗin ya yi alwala. Ya riga shi fitowa, da sallama ya ƙwanƙwasa ɗakin Ummi. Gyaran murya ta yi mishi don ya san ta tashi, sannan ya juya. Suka fita masallacin shi da Tayyab. Suna idar da sallah. Ummi ta gama azkar ɗin safe ta miƙe daga darduma. Littafin da ta kusan cikawa da rubutu ta ɗauka ta janyo inda ta ɗauko shi ta mayar. Shirin makaranta su Tayyab suka yi, Dawud ya shiga kicin ya haɗa musu abin kari. Sai da ya yi ma Tayyab faɗa sosai ma sannan ya ɗan sha ruwan ti. Ya ba su kuɗi wadatattu ko da za su ci wani abin a makaranta. Gidan ya sake yin wani irin shiru, kwanonin duk da suka ɓata ya wanke. Ya gyara kicin ɗin ya fito ya samu Ummi zaune a falo. Cikinta ya tsufa sosai, da ƙyar take ko miƙewa balle kuma wasu ayyukan. Sannu da aiki Dawud, Allah kar ya sa ka taɓa wulaƙanta rayuwarka. Allah ya baka yaran da za su yi maka fiye da abin da kake min. Kallonta yana kallon yadda gaba ɗaya yanayin nata ya canja sosai. Fara'a na wahalar bayyana a fuskar shi. Ba ta da yanda za ta yi da hakan. Murmushi ta yi mishi a sanyaye ya ce, "Amin Ummi, ke ma sannu da zama." Shi ya share gidan gabaki ɗaya ya gyara ko'ina tukunna ya wuce ɗakin shi ya yi wanka. Baƙin wando ya saka sai plain t-shirt fara. Ya taje sumar da ke kan shi ya fito inda ya bar Ummi nan ya same ta. Ya zauna kan hannun kujerar da take. "Yaushe za ki koma asibiti?" Sai na ji wani ciwo tukunna, ba su ba da rana ba. Jinjina mata kai yayi. "Za mu je wajen Sajida tare ne?" Girgiza mishi kai ta yi tunda suna tsaye a kan Sajida ɗin ba sai ta ci ba. Ba ta son furta ma kanta dalilin ƙin fitarta. Hakan zai sake tabbatar da sakin da Auwal ya mata. Miƙewa ya yi da faɗin, "Bari na je Ummi. Kar ta tashi tana buƙatar wani abu." A sanye ta ce, "A dawo lafiya. Allah kuma ya ba ta lafiya," ya amsa da amin. Sai da ya addu'a tukunna ya fice daga gidan, ta sauke ajiyar zuciya. Kwance ya samu Sajida tana bacci, sai dai ya ji daɗi sosai da bai ga sun ɗaure ta da komai ba. Kuma doctor ɗin da ke duba ta ya ce mishi sun ba ta yogurt da sassafe da ta tashi. Ta karɓa ta sha sannan suka yi mata allura don ƙwaƙwalwarta na buƙatar hutu. Kujera ya ja kusa da gadon da take ya zauna. Kanshi ya ɗora jikin gadon yana ma Allah godiya da ya soma karɓar addu'arsu. Ga mamakin shi ji ya yi idanuwan shi na lumshewa, abin ya so ya ba shi dariya. Yau kwanan shi nawa yana neman bacci ya ƙi zuwa, sai yanzu a asibiti kuma. Ɗago kai ya yi ya ga Sajida baccinta take ba tare da ta san duniyar da take ba. Mai da kanshi ya yi ya kwantar, bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Bai san me ake ba balle ya san ya iya tsayin lokacin da ya ɗauka yana bacci. Sanda ya buɗe idanuwan shi yana jin wata 'yar nutsuwa. Ɗago kanshi ya yi ya sauke idanuwan shi kan Sajida, kamar daga sama ya ji an ce, "Har ka gama munsharin?"
Juyawa ya ga Labib zaune kan kujera ya ce ban yi munshari ba, ya faɗi yana yamutsa fuska. ‘Yar dariya Labib ya yi ya ɗan ɗaga mishi kafaɗa, alamar duk yanda ka ce. Da gaske ban yi munshari ba fa, Dawud ya sake faɗi dariyar dai Labib ya ƙara yi. Ni da kai waye yake musu? Bayan hannuwan shi Dawud ya sa yana murza idanuwa, ban ji shigowarka ba. Kai Labib ya ɗaga mashi, na gani ai baka bacci ko? Ya buƙata ba laifina ba ne. Baya zuwa ne baccin ban san dalili ba. Ba alamun wasa a fuskar Labib ya ce ka ga likita. Girgiza kai ya yi, na yi baccin yanzu ka gani ai. Shiru ya ƙyale shi suna nan wata likita ta shigo ta dudduba Sajida ta gyara mata kwanciya ta fita. Miƙewa suka yi kowanne ya sumbaci Sajida a goshi sannan suka fice suna jan ƙofar a hankali. Rabon da in nutsu in ci abinci haka har na manta. Labib ya faɗi yana ajiye filet ɗin da ya gama cin abinci da shi. Ya ɗauki Sprite ɗin nan yana buɗewa ya jefa yana sha. Shi ya sa ga ka nan kamar a hure ka ka faɗi, cewar Ummi. Dariya Labib ya yi, mutane fa Ummi. Da ka zauna yanzu yanzu za ka ji an kira ka, shi yasa kuna ma ƙoƙari ai, Allah ya taimaka ya tsare mana ku. Ya buɗe baki zai yi magana wayar shi ta hau ƙara. Ya san Mahmud ne don haka ya miƙe yana faɗin Ummi na tafi. Kallon shi ta yi, ƙoƙarin shi na ba ta mamaki. Kamar yadda kullum ba ta gajiya da kalar yadda baya gajiya da musu karamci. A kula dai Allah ya tsare ta faɗa mishi. Ya amsa da amin yana ficewa da sauri. Ƙofar gida ya samu Dawud a zaune ya ce har ka fito? Rausayar da kai Labib ya yi, wallahi kuma za mu fita da Mahmud ne, ka kira ni in kana buƙata ta. Allah ya tsare sai kun dawo, cewar Dawud. Hannu kawai Labib ya ɗaga mishi yana wucewa ya shiga motar shi. Yau nauyin cikinta take ji fiye da ko da yaushe. Tana jin yadda ya dunƙule ya koma waje ɗaya haka ta kwanta da shi. Ko sallar dare ma ta kasa tashi ta yi saboda yadda take jin cikin nata. Ba za ta iya bacci ba. A haka kuma dai baccin ya soma fusgarta sama-sama. Amsawar da bayanta ya yi ya sa ta miƙewa babu shiri tana salati. Sakkowa ta yi daga kan gadon ta zauna a ƙasan kan kafet. Ji take kamar ƙasusuwan da ke bayanta suna kakkaryewa suna canja mazauni. Wanda ya san yadda azabar zafin naƙuda take ne kawai zai fahimci halin da take ciki. Numfashinta ta ji har sama-sama yake saboda ciwo. Kiran sunan Allah take tana dafa ƙugunta. Allah ya jiyar da Zulfa ta sauko daga gadon tana faɗin Umma lafiya? Ta kasa gana saboda zafin ciwon da take ji. Da gudu Zulfa ta fita daga ɗakin zuwa ɗakin su Dawud. Bubbugawa take kamar za ta karya ƙofar. Dawud ya zo ya buɗe mata sai mai da numfashi take tana cewa yaya Ummi. Ai bai jira ba ta ƙarasa maganarta. Da gudu ya nufi ɗakin Ummi, samun ta yayi tana gunji tana kiran sunan Allah. Haihuwa ta biyar kenan amma wannan naƙudar kalarta daban ce da sauran. Kiranta yake amma ba ta jin shi, da gudu ya fita daga ɗakin. Wayar shi ya ɗauko ya shiga lalubar lambar Labib, bugu ɗaya ya ɗauka, Dawud lafiya dai ko? Numfashi ya ja sannan ya ce Ummi. Ya ce ga ni nan zuwa. Kawai Labib ya faɗi ya kashe wayar, aljihu Dawud ya zura wayar ya bubbuga Tayyab ya tashe shi. Bai jira ya wartsake ba ya koma wajen Ummi. Ji yake kamar ya cire mata ciwon da take ji ya dawo da shi jikinsa. Tayyab ne ya shigo ɗakin hankalin shi a tashe ya ce ma Dawud me ya same ta? Ƙila naƙuda ne ban sani ba Tayyab na kirawo yana hanya mu kai ta asibiti. Gefe Tayyab ya koma yana jingina da bangon ɗakin zuciyar shi na ci gaba da dokawa.
Ƙwanƙwasa gidan suka ji ana yi da sauri Tayyab ya fita ya buɗe. Labib ne. Jikin shi sanye da kaya da alamu ko tsayawa sake sanya kaya bai ba, dan na bacci ne a jikin shi da gudu ya ƙarasa cikin gidan shi da Tayyab. Kana Ummi, Dawud da Labib suka yi suka kama ta da ƙyar take taka ƙafafuwanta. Tayyab ya buɗe bayan mota suka shigar da ita. Zulfa ta zauna gefenta, shi ma Tayyab zagayawa ya yi. Dawud bai da zuciyar ce musu su zauna. Ko ba komai in suka tafi tare hankalin shi ba zai rabu gida biyu ba. Ciki ya koma ya ɗauko makullai ya kulle gidan sannan ya shiga motar suka tafi. Ni ban damu da cewar ba a nan take yin awo ba, na ga ai kuɗi zan biya ko? Saboda me za ku dinga faɗa min duk maganar da kuke so? Ƙoƙarin fahimtar da Labib likitan yake cewar ba su da kowane bayani a kan Ummi, tunda dai ba a nan ake mata awo ba, shi kuma ya kawo a Harmony ake mata awo, shi kuma ya kawo ta Dialogue. Dole ku koma asibitin da take awo ku zo mana da fayil ɗinta. Ganin Labib ya gama kulewa ya sa Dawud kamo shi. Ba lokacin faɗa ba ne ba, ta lafiyar Ummi suke yi yanzu, tunda tana kiran sunan Allah a fili suna ji har ta yi shiru. Kamata ya su mayar suka mayar kama ta suka yi suka mayar da ita cikin mota. Dawud ya ce mishi, mu je Harmony ɗin kawai tunda dai can take awo. Ba don Labib ya so ba suka wuce da ita, suna zuwa aka karɓo Ummi cikin hanzari. Daga Labib har Dawud sun kasa zama, sai kai kawo suke. Gara Zulfa da Tayyab sun zauna kan kujerar da ke waiting area ɗin. Har asuba babu wanda ya fito ya musu bayanin komai. Sallah suka je suka yi suka dawo. Zulfa na zaune da alama a tsorace take. Wani likita ne ya fito ya ce musu wa ya kawo Aisha Auwal. Su dukansu suka nufe shi. Kallon su yayi da sauri Labib ya ce ‘ya'yanta ne mu, ta haihu. Labib ya yi manuni da su je ofis ɗin kawai. Kallon Dawud ya yi da ya kai da ya yi mashi alamar kawai ya je kawai. Suna shiga ofis ɗin ko zama ba su yi ba ya ce menene ka faɗa min me ke faruwa? Zama doctor ɗin ya yi a natse yana kallon Labib da duk ya rikice. Naƙudar ya zo mata da complications saboda ciwon da ta samu a ƙashin bayanta. Za mu yi mata CS ne da awa 2. Muna buƙatar jini da kuma sa hannun mijinta ko wani shaƙiƙinta. Wani abu Labib ya ji ya kulle mishi ciki, bai ce ma likitan komai ba ya juya ya fice. Dawud yake kallo da yanda har wata rama ya yi daga cikin daren zuwa wayewar gari. Bai sai ta inda zai fara gaya mishi wannan maganar ba, bai san ma yadda zai ce ba. Ganin shi Dawud ɗin ya yi da sauri ya ƙaraso yana tambayar. Eliya dai, Ummi fa? Ba tare da ya kalli idanuwan Dawud ɗin ba ya maimaita mishi abin da likitan ya faɗi. Bai ce komai ba ya raɓa Labib kawai ya wuce ciki. Bin shi Labib ya yi ciki cikin wata dokushewar murya Dawud ya ce ma likitan, a ina zan sa hannun? Labib ya kalla ya mishi alamar cewa ya ba shi takardun kawai. Miƙo mishi ya yi da biro yana nuna mishi inda zai saka. Hannun shi na ɓari ya ɗauki biro ya ƙura ma takardun ido. Karo na biyu kenan da rayuwa ta ba shi zaɓi mai wahalar gaske. Shekaran jiya barin Sajida a asibiti, yau kuma barin Ummi da za a yi ma tiyata. Ya san su duka biyun zaɓi ɗaya ne yake da shi. Ɗora hannun lafiyarsu a kan abin da yake ji. Zuciyarsa yake ji a bushe, hannu ya saka ya tura ma likita takardar. Sai dai jininta zai ɗan ba da wahala saboda O plus ne. Dawud bai san yanda zai yi ba, shi A ne yake da shi. Haka ma Tayyab da Zulfa, Sajida ce kawai take da group ɗaya da Ummi. Ba matsala ba ne, O plus nake da.
Mu je ku yi running test ɗin da za ku yi ku ɗiba. Kallon shi Dawud ya yi yana ya ma rasa yadda zai ce. Murmushi Labib ya yi mishi. Ya ce ni ma fa mahaifiyata ce ko? Miƙewa Dawud ya yi abin ya yi mishi yawa. Muryar shi a sarƙe ya ce ma doctor ɗin, za mu iya ganin ta? Ɗan nazarin maganar yake sannan ya ce eh, za ku iya ganin ta kafin mu gama da yayanka. Juyawa ya ƙarasa wajen ƙofar ya riƙe handle ɗin. Abin da zai ce masu Tayyab yake tunani yanda za su ɗauki magana. Allah ka kawo min tallafi, ba zan iya ba sai da ikonka, abin da Dawud ɗin yake faɗi kenan. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Sai kuma ku yi mana afuwa sakamakon rashin kawo muku wannan labari da ba mu yi ba jiya. Sai da uzuri domin ɗan adam ajizi ne, sai kuna yin haƙuri. Mun gode sosai da goyon baya da fatan alkhairi da kuke yi mana a kan wannan littafi mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Kada ku manta da danna mana subscribe da like tare da yi mana comment. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake ce muku bisalam, kwana lafiya.